Hello friends, babban abin da ya kamata ku sani game da account ɗin da ake biya a TikTok, ma'ana US account, account na America. Abin da za ku yi shine, da farko idan kuka zo kuka shiga wannan wajen daga ƙasa inda aka ce profile, idan ya buɗe muku zai nuna muku wannan wajen daga sama, ga inda aka ce 3 dot ɗin nan. Account ɗin na sabo ne, ku daure ku yi min following, sannan ku danna min like, na gode. Idan kuka zo za ku shiga wannan wajen da aka ce Creativity Center ɗin nan, bayan ya buɗe muku, babban muhimmin abin da ya kamata ku sani game da account ɗin nan da ake biyan kuɗi na TikTok, wato US account, shine lokacin da zaka ƙirƙiri bidiyo, idan ka zo ka shiga wannan wajen da aka ce Creativity Beta ɗin nan, bayan ya buɗe maka, yana ɗaya daga cikin dokokin wannan account ɗin kafin a fara biyan ka. Da farko ana so ka samu followers 10,000, network ya ɗan riƙe shi. Idan ka samu followers 10,000, ka samu watch hours, ka samu watch wanda za su kalli abinka, viewers mutum 100,000. Idan mutum 100,000 suka kalle ka in the last 30 days, a kwana 30 da ya wuce, za su baka dama ka yi applying ka fara samun kuɗi da shi. Sannan babban abin da ya kamata ku sani shine sun ce kai creating ɗin bidiyo wanda menene zai kai minti 1 ko kuma ya wuce minti 1. Idan bai kai wannan adadin ba, ko kuma sai ya kai wannan adadin, sannan shine zaka ke samun reward, sannan kuma bidiyon ka ya cancanta. Idan bidiyon na ya muku daɗi, ku danna mun follow, sannan ku danna mun like, ku danna mun share, ku yi reposting, sannan kuma ku rubuta min yes a comment section. Nagode. Duk wanda yake da tambaya ya rubuta min tambayarsa a comment section. Idan kuma kana son US account ne, ka min magana ta DM. Nagode.